Mu ga cewa yana cikin mas'alolin da ake jifan musulmai baki ɗaya da shi, saboda ba za mu ce ake jifan makarantar Ahlul Baiti alaihi salam kaɗai ba. Saboda mene? Saboda in muka dubi mas'alan ziyaran kabari, mas'alan ziyaran makabarta, za mu ga dukkanin musulmai sun yi imani, sun yadda da mashru'iyyan ziyaran makabarta. Bi ma'ana, wani abu ne da yake tabbatacce a musulunci a wurin dukkanin musulmai cewa ya halatta, ba matsala ba ne, abu ne da ba shi da matsala, ba shi da damuwa, bal ma aikin lada ne da mutum zai kusanci Allah da shi, ziyaran makabarta. Sai aka samu wasu fi'a, wasu ɓangare na musulmai wadda suka shigo wa musulunci ta saman gini, ba su biyo ta ƙofa ba. Saboda mene? Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayyana mana ƙofan iliminsa. Sai ya zama cewa su da suka tashi sai suka hauro ta garu, ta sama, ta saman gini. Da haka kaga kuwa wanda ya shigo gida ta sama, duk abun da ka gani daga gare shi kar ka yi mamaki. Dan da su a wurinsu za mu ga cewa hatta a ɓangaren da ya shafi lissafin khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sauran waɗanda ba 'yan shi'a ba suke cewa huɗu, su suna cire Imamu Ali alaihi salam, bal ma wasunsu wa iyadu billahi suna zagin sa. To wanda ya yi wa musulunci irin wannan shigan, duk abun da ka ji daga bakinsa ba abun mamaki ba ne. Wadda sananne ne maganan su, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi kansa ba su bar shi ba, bare kuma ƙaninsa wadda yake khalifansa, ɗan amminsa, Imamu Ali alaihi salam. Da haka sai ya zama kawai waɗannan ɓangare daga cikin musulmai su kaɗai ne suke da matsala da ziyarar makabarta, musamman ma ziyaran kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tunda yawanci matsalan su in ka bi zaka ga yana komawa ne zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi. Ta yadda za mu ga hatta wasu suna haramta mutum ya tashi yayi tafiya domin kai ziyara kabarin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda sanannen al'amari jai. Muhallin maganar mu shine musulmai baki ɗaya sun haɗu akan cewa ziyaran makabarta, ziyaran kabari wani abu ne da ba shi da matsala, wadda kuma za mu ga cewa akwai dalilai masu yawan gaske da musulmai suka dogara da shi, in ka cire wancan ɓangare na musulmi waɗanda suke ganin cewa ba abu ne da yake ja'iz ba, duk da cewa suna kau da ido ne, wadda ba laifi mu yi isti'radin adilla da musulmai ke dogara da shi, musamman makarantar Ahlul Baiti alaihi salam da ma waɗanda ba su ba, domin tabbatar da mashru'iyyan ziyaran kabari. Wadda za mu ga cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya hani manzo sallallahu alaihi wa alihi cewa abun da ya shafi mas'alan munafukai, Allah madaukakin sarki ya hani manzo sallallahu alaihi wa alihi da yayi wa wani munafuki sallah. Ma'ana in dai wannan munafuki ne ya mutu, to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi baya masa sallah. Allah madaukakin sarki ya hane shi. Bal ta yadda aka ce masa la tusalli ala ahadihim mata abada. Bayan haka kuma aka hani manzo sallallahu alaihi wa alihi bayan wannan akan kada ya tsaya akan kabarin wanda yake munafuki. Da haka muna da abubuwa guda biyu a nan. La tusalli ala ahadin minhum mata abada, kada kai sallah akan wa gawan duk wani munafukin da ya mutu. Jayyid. Sannan kuma wala taqum ala qabrihi, jayyid. To wannan kada ka tsaya akan kabarinsa. Wannan ana magana ne akan munafuki. Haka za mu ga cewa a wannan muhalli ɗin an hana manzo sallallahu alaihi wa alihi yin sallah wa munafuki, an hana shi tsayuwa akan kabarin wanda ya zama munafuki. Amma wanda ba munafuki ba fa, mu ga ba a hana shi ba. Shi yasa za mu ga a nan mafhumin abunda za mu fahimta daga wannan ayan shine in mutum munafuki ne, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ba zai masa sallah ba, ba zai tsaya akan kabarinsa ba. Wannan tsayuwa akan kabarin wanda ya mutu kuwa am ne, ma'ana ba a ƙayyade shi ba, ba a ce wa manzo sallallahu alaihi wa alihi kar ka tsaya akan kabarinsa yayin da za a binne shi ba, ba a ce kar ka tsaya a kabarinsa bayan an binne shi da kwana ɗaya ko da sati ɗaya ko la, mutlaqan aka ce kar ka tsaya akan kabarinsa, sawa'un a lokacin binne shi ko bayan lokacin binne shi. Da haka ba zai ziyarce shi ba, ba zai je ya tsaya akan kabarin ba. Wannan munafiki kenan. Amma mumini fa, amma ka cewa wannan abun da za a fahimta daga wannan ayan shine babu hani akan sallah akan Gawan mumini, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shi yasa in sahabinsa ya mutu yana masu sallah. Wasu sun samu wannan albarka din, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi shi yayi musu sallah. Wasu sun samu wannan tabarruki din. Sannan kuma za mu ga cewa yana raka su, jayyid, za a je a binne su tare da shi, zaka zai tsaya akan kabarin. Dan haka kaga kenan tsayuwa akan kabari, zuwa ga kan kabari ba wani abu ba ne da yake bako a musulunci. Jayyid. Shi yasa ma za mu ga in muka koma zuwa ga tarihi, za mu ga cewa yayin da mutum ya koma abun da aka nakalto dangane da wafatin mahaifiyar Imamu Ali alaihi salam da abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi bayan rasuwanta, wadda har ya shiga kabarinta, ya kishingida ya kwanta a cikin kabarin bayan an tone shi, za mu ga cewa kabari ba wani abun gudu ba ne a musulunci. Kabari wani wuri ne da ake ta'amuli da shi, wadda za mu zo mu yi bayani bayan mun kammala wannan bayani din akan fa'idojin ziyaran kabari. Wannan kenan. To kaga kenan wanda aka hani a tsaya akan kabarinsa ko a yi masa sallah shine munafuki. Amma wanda ba munafuki ba fa, babu hani akan a ziyarci kabarinsa, a tsaya akan kabarinsa ko a yi masa sallah. Haka za mu ga wannan wani abu ne da yake a fili, wanda aka yi hani su ne munafukai, amma wanda ba munafukai ba, ba a yi hani akan yi musu sallah ba, ba a yi hani akan tsayawa akan kabarinsu ba. Sannan tsayawan nan ba a ƙayyade cewa sai lokacin bunnewa ba, la am. Haka ba a ce tunda shi ma munafukin ba a ce lokacin da za a bunne shi kar ka tsaya, amma bayan an bunne shi zai yi ya tsaya ba zai yi. Don haka haka nan mumini, za mu ga cewa mumini ba a haramta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ziyarce shi ba, ba a haramta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi masa sallah ba, da sauransu da sauransu. Da haka tsayuwa akan kabarinsa ba matsala ba ne, lokacin binne shi da bayan lokacin binne shi. Wane ne tsayuwa akan kabarinsa lokacin binne shi da bayan lokacin binne shi yake da matsala? Shine mutum ya zama munafiki. Wannan a fili yake. Wannan muhalli na farko kenan.